Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mai magana Zahraddeen Sani naku. Yau na ƙara dawowa da maganan mai girma Abba Kyari, Assistant Commissioner of Police, ADC Abba Kyari. Na tsaya na yi bincike kwana biyun nan akan abubuwan da ke faruwa game da shi. Na ga ya kamata in ɗan ce wani abu ne ba a matsayina na masoyin shi. Abba Kyari an gan shi da Hushpuppi ya yi hoto. Abba Kyari celebrity ne. Akwai mutane da yawa a Najeriya da na ga hotunansu da Hushpuppi, irin su Dino Melaye, su Dogara, Yakubu Dogara, su Atiku Abubakar, su waye. Ai bare yiwu dan in ka zama dama popular aka san ka, dole sai ka yi haƙuri. Sannan kuma kowa naka ne, kowa zai iya zuwa wurinka ya ce da Allah yana so ɗauki hoto da kai, kamar yadda ake mana. To alhamdulillahi, na ga wasu abubuwa da ke ta faruwa, wasu har da wata Sidin Mane ko wace ce a Facebook tana ta wasu shirme. To mu mun san ko su waye suke kulla ma Abba Kyari wannan, ba kowa ba ne, yan Biafra ne. Saboda a tarihin Najeriya tun 99 da aka fara mulkin dimokuraɗiyya lokacin Obasanjo zuwa yanzu, ba a yi wani ɗan sanda kamar Abba Kyari ba. In kuma an yi, a faɗa mu. Abba Kyari baya yin wani ƙaramin case sai manyan manyan case. A 2016 Abba Kyari ya kama Evans. Evans shekara 13 aka yi ana neman shi. Rundunar 'yan sandan Najeriya na neman Evans. Abba Kyari a wata ɗaya tal ya kama shi. Yanzu wayannan 'yan IPOB ɗin wurin wata 4 sun damu mutane, suna Biyafara Biyafara. Abba Kyari a sati 2 zuwa sati 3 ya yi wiping ɗinsu. Yanzu kun ji ana wani hira wani IPOB ko wani Biyafara ko waye, ogansun gaba ɗaya ma ya kama shi. Sa'an nan ya bi duk wasu manyan-manyan su wanda suke taimakon su financially, suke sponsoring matasa suke fitowa kan titi a basu bindigogi su riƙe, duk Abba Kyari ya biya kakkama su. To ku gaya mu, ya za a ƙyale shi zauna lafiya? Duk ɗan sandan da zai fito ya ce zai yi aiki irin na Abba Kyari, wallahi ba zai zauna lafiya ba. To mu Abba Kyari muna tare da kai, muna tare da kai 100%, 'yan arewa. In su 'yan kudu sun haɗe kai suna so su zalunce ka, su cutar da kai, to mu 'yan arewa muna tare da kai 100%. Za mu ci gaba da taya ka da addu'a, za mu ci gaba da yaɗa ma mutane, mutane su gane, mutane ku fito ku mu Abba Kyari solidarity. Saboda wannan mutumin, in ban da ba da Abba Kyari ba, da wallahi in suka saki setup ɗin da suka yi yanzu a suspending Abba Kyari, ake suspending Abba Kyari, mu da muke a cikin gari ba za mu yawa ba. Saboda bandit ɗin nan inda suke tsoron Abba Kyari, wallahi ba sa jin tsoron sojoji haka, ba sa jin tsoron sojoji haka. Duk inda za a ga an je an ce an kama wani kidnapper, magajin garin Daura, Abba Kyari je an so shi. Wane ne? Abba Kyari je an so su. Wannan kowa Abba Kyari, Abba Kyari, Abba Kyari. Dama duk mutumin da ya yi suna haka sai ya yi haƙuri, sannan kuma sai ya ga hassada, hassada, hassada. To wannan yana ɗaya daga cikin hassadoji. Abba Kyari, ina ƙoƙarin mai baka shawara da kai ƙara haƙuri, ka ci gaba da addu'a. An ce hassada ga mai rabo taki ne. Insha Allah duk irin waɗannan hassadan da ake ma, in Allah ya yarda zai zama alheri. Alheri ne ma in Allah ya so ya yarda. Saboda su burin su su ga sun wulaƙanta ka, sun tozarta ka. America mahaukata ne, FBI ma mahaukata ne su. Mutanen mai arewa, ku dinga bin Facebook ku ga irin yadda suke da haɗin kai yan kuɗin nan, inyamuran nan. Akwai wata tsinanniya Sidin ma tana nan a Facebook, in ban da zagi Abba Kyari ba abin da take. Suna nan ire-iren su, in na fara irgo muku sunan suna da yawa. Sai da ne research sosai a kai sannan na ce bari in zo ne magana in faɗa ma duniya to halin da ake ciki. Ba wani sharri ne, mutumin da yake sai da ransa. Ni akwai 'yan IRT sama da mutum 20 ko 30 da zan ce ni na san su, amma yanzu ba sa duniya. Saboda su special forces ne, intelligent response team, that is IRT. To wayannan mutanen da suke sai da ransu su je su a kashe na kashewa, su ma su kama na kama. A ɗan sandan da wani ɗan sanda ne zai je ana harbi ba zai fita da gudu ba, amma banda irin su Abba Kyari. Wallahi ban taɓa sani akwai 'yan sanda a Najeriya ba sai da na san IRT. Sai zuwan Abba Kyari ne na san yes, Najeriya akwai 'yan sanda, sai dai in ba a ga daman yin aiki ba. Duk laifin kan ana so a kama ka ko kai waye, ana kai ka wurin Abba Kyari, magana ya ƙare, ka kamu. To ya za a su bar shi zuwa lafiya? Allah Ubangiji ya ci gaba da kare ka, Allah Ubangiji ya ci gaba da tsare ka.
Allah kuma ya ƙara kare mana ƙasar mu Najeriya. 'Yan arewa mu farga, wayannan mutanen zaluntar mu suke so su yi, saboda sun ga Abba Kyari ɗan arewa ne, ana ta mai sharri. Allah ya kare mu.